Bismillahir Rahmanir Rahim. Dijama 'yar Fulani kashi na 15. Sai da gari ya yi haske sannan ya dawo, wanda da shigowansa ya tarar da ita yanda ya barta. Cike da ƙyanƙyami ya hau cewa, "Ke Basma, kin san fa bana son ƙazanta. Tashi ki fice min daga ɗaki tunda ba za ki iya tsaftace jikinki ba." Ni ko na ce kai Aliyu bayan an gama. Tashi ta yi haɗi da nufan hanyar privacy shi, wanda bai ko ƙara kallon ta bai ci gaba da aikinsa. Wuraren ƙarfe 9 Dijama ta miƙe haɗi da nufan dining don ta san tuni an kammala mata komai. Kamar yadda ta sani haka ya faru, don tuni su Rabi sun cika dining ɗin da kayan motsa baki da na breakfast. Zama ta ta fara serving ɗin kanta hankalinta kwance, wanda bata lura da fitowansu ba sai dai zaman su da ta ji. Ɗagowa ta nan suka haɗa ido da Haidar, wanda cikin sauri ya iso gabanta ya yi hugging ɗinta da tambayan ta ya ta kwana jiya. Murmushi ta bata ba su amsa ba illa mai da hankalinta da ta yi ga Basma wanda take ta fisge fisge. A sanyaye ta ce, "Sanne da fitowa, kin tashi lafiya?" Banza ta yi mata haɗi da kai hannunta ta fara serving ɗin kanta, wanda Aliyu ganin haka ya sa shi sakar ma Dijama murmushi, murmushin karki damu, inda ita ma ta sakar masa haɗi da komawa ta zauna kan kujeranta kamar yadda ta saba mata kullum akan shi take yake serving ɗinta. Haka ne yau ma, don Basma ta yi hararan har ta gaji, wanda tsanar Dijaman ya kuma kwantawa a zuciyarta. Ganin ba su san ma tana yi ba yasa ta ciki da muryar makirci ta kalli Aliyu Haidar sannan ta ce, "Honey, ya kamata ji kwanakin da za a yi ɗaki. Honey, ya kamata na ji kwanakin da za a yi a ɗaki na, dan ina son mu je honeymoon fa." Kallonta ya haɗi da cewa, "Honeymoon?" Sai kuma ya yamutsa baki haɗi da cewa, "Dija na ba ta da lafiya, zan tsaya na kula da ita da bebin da take ɗauke min da shi." Ba ita ce kaɗai Basman ta firgita ba, ba ita kaɗai ce Basman ta firgita ba, har ta Dija sai da ta ji shock da jin maganar nashi. Kasa magana ta illa miƙewa da ta haɗi da nufan bedroom ɗinta. Da shiganta kuka ya kubuce mata, nan ta hau kuka tana cewa shi kenan yau za ta mutu ta bar Umma. Kuka take tana sha ƙarawa har da shashsheka, wanda Aliyu ko ganin Dijama ta tashi ta shiga wani hali ya sa shi saurin biyo bayan ta, wanda Basma ta zauna baki sake kan daga bisani ita ma kukan ya ƙwace mata. Tana kukan ne don ganin yadda wata yarinya karama kuma yar daji Bafulatanar ruga ta sauya shi gaba ɗaya, ta canza masa lissafi. Kuka take sosai kan daga bisani ta nufi ɗakin ta haɗi da kiran mominta. Bangaren Aliyu Haidar kuwa, da shigarsa bedroom ɗin ya nufe ta haɗi da rungumosa jikinta yana mai aikin lallashi, don dama ya san irin wannan ranar za ta zo. Kuka take tana cewa ita ya fitar mata da cikin, ba ta so ta mutu ta bar ummanta, wanda sosai hankalin shi ya tashi don shi har ga Allah yana ƙaunar cikin Dijama. Da ƙyar ya samu ya lallashe ta ya bata baki har ya samu ta shiru, wanda tun daga wannan lokacin na rayu wanda tun daga nan komai na rayuwar shi da Dijama ke tafiya cike da so da ƙaunar juna, dan ya ce mata san ba za ta mutu ba ta bar Umma da shi ba, za ta haifa masa yara su rayu tare. Ita ko Basma kamar yanzu ne ma ta daɗa lalacewa, dan gaba ɗaya ta saka ma ranta kishi sosai, wanda labarin cikin Dija mai koma har kunnen Justice Madina. Sosai ta kira Aliyu Haidar tana masa fara a cewanta ba za ta haɗa zuri'a da Dija ba, ya gaggauta zuwa a zubar da cikin da to ya bi momi, dan ya san zuga ne ta mutane, wanda a haka rayuwa na ci gaba, komai gaba yake yi, ranaku na guduwa, watanni kuwa sun yi mana nisa. Dijama na gani da ciki tsirere a gaba, wanda girman cikin na kaina ya bani tsoro. Gefe guda Aliyu Haidar ne cikin shigarsa ta kamala, wanda ya kuma kyau da kwarjini, nan na ga ya rungumo Dijama ta baya, wanda da alama magana yake faɗa mata ya kwantar da hankali. Kuka Dijama ta sa haɗi da cewa, "Wallahi hammana ba na son tafiyar nan taka, sai ina jin kamar wani abu zai faru in ka tafi." Kuka ne ya kuma ƙwace mata, inda cikin sauri ya kuma rungume ta, "Sorry my dear, ba zan daɗe ba a America, just one week zan yi na dawo mu ci gaba da rainon bebin mu." Murmushi ta haɗi da ɗaga masa kai, wanda a hankali ya kuma kissing ɗinta, sannan ya kai hannun shi haɗi da shafa cikin jikin Dija, wanda Basma da ke mota tana son raka shi airport. Nan take zuciyar take cewa a zuciyarta, "Zan baku kowane lokaci ne ku yi ta sallaman ƙarshe, dan Aliyu Haidar ka rabu da Dijama kenan har abada." Haka ya dinga yi mata abun da baya gajiya har sannan don kanshi ya nufi motan, inda cike da kewan mijin nata take ɗaga masa hannu. Tunda ta koma falonta take jin cikin tana murɗa mata, wanda take ta juyi cike da ɗauriya, don ita a tunaninta san ba haihuwa ba ne. A haka ta ɓata awanni wanda ya kai ko daga kafa ba ta iya yi, ga muryanta ya yi rauni, ko ɗaga shi ba ta iya yi. Tana cikin wannan halin ne Basma ta shigo, wanda cike da mugunta ta nufi, cike da mugun nufi ta isa gabanta. A hankali ta ɗauko.
Ta duko har gaban fuskan Dijama, wanda ita ba ma ta san inda kanta yake ba. Dariyar mugunta ta yi mata ta ce, "Yau rana ta ce Dija, ki sa ma ranki daga yau kin yi sallama da Aliyu Haidar da ma kowaye, don har iyayenki. Yanzu haka na sa a je a karar mun da rugar taku baki ɗaya, dan yau zaki fahimci bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi." Hawaye ne ya fara bin kuncin Dija don babu bakin magana, amma Hinde ne ta shigo, wanda cike da makircin Basma ta ce, "Ke wa kike zo? Ke wa kike zo? Ki taimaka ka ku samu ita a mota na kai ta hospital." Cikin sauri da huɗu Mama Hinda ta nufo su haɗi da kama Dijama suka saka ta a mota, wanda kafin su isa tuni Basma ta kira Justice Marina haɗi da shaida mata naƙudar da Dijama ke yi, wanda nan take duk wani mugun nufin da tsanar Dijan ya a wannan lokacin, don cikin azama ta ɗau mayafinta haɗi da nufan asibitin da Basma ta ce mata suke. Da isar su cikin sauri likitocin suka amshi Dija ma haɗi da ƙoƙarin ba ta taimakon gaggawa, wanda Basma da ke waje da Momi don tuni ta zo, wanda kuma sosai ta ruɗe a ce wanda Dija ma ƙaramar yarinya ce. Sosai Momi ke wa Dija ma addu'ar sauka lafiya, wanda Basma cike da isa da mulki ta nufi ofis ɗin wani babban likita, wanda da alama shine zai amsa haihuwar Dija ma. Zama ta yi a ɗaya daga cikin kujerun ofis ɗin, wanda jiki na rawa ya hau cewa, "Sannan Hajiya," dan ya tsina fuska Basma ta yi haɗi da cewa, "Abinda ke tafe da ni shine zan baka kuɗi kimanin 5 miliyan, amma so nake ka kashe min wannan yarinyar mai haihuwa. Ina son ka halaka ta da ita da 'ya'yan da ɗanta dab da za ta haifa duka." Cike da mamaki doktan ya ce, "Hajiya, wannan fa babban aiki ne." Cike da izza ta ce, "Na sani, kuma dole kai, in ba haka ba sai na sa ka a fitinan da sai ka yi gidan yari. Idan kuma ka amince, ga miliyan 5 nan gara basa, idan kuma ka bijire to za ka haɗu da makirci na." Da jan haka nan likitan ya ce, "Haba Hajiya, ai wannan ƙaramin aiki ne. Yau na yi miki alkawarin kashe wannan yarinyar, zan kashe ta da ita da yaran da za ta haifa, don mun yi scanning ba ɗaya ba ne a cikin nata yayi da suke shirin fitowa, mu kuma za mu danna su da ƙarfin tsiya su koma don dole. Kin ga ko daga nan da ita da su duka sun gama yawo." Wani wawan dariya Basma ta yi haɗi da zube masa rafa rafa ta 500 500 tana cewa, "Wannan somin taɓi ne." Cikin azama likitan ya hau godiya. Sabrin da ta zo don sanar masa da halin da mama ke ciki, jin maganar da Basma ta yi yasa ta cikin hanzari ta nufi labor room ɗin haɗi da neman inda aka kwantar da Dijama. Shi ko Doctor Ima miƙewa ya haɗi da nufan labor room don ganin halin da Dijama ke ciki, amma cikin rashin sa'a da isarsa sai kusan kukan babies da ya ziyarce shi. Nurses ɗin da suka amsa haihuwar nata da ya daka musu tsawa haɗi da cewa da ya tafi ta ɗaya ta fita, ɗayan ta tsaya. Da fitan nan doctor ya hau labarta wa nurse ɗin irin aikin da za su yi, wanda cikin sauri suka fara aikin don da alama sun saba yi dama. Cike da mamaki da kuma rashin yarda Dijama ta kalli doktan da ya ce zai mata aiki a nan ba sai sun shiga privacy. Haka ta bisa, wanda ita kuma wadancan ta tsaya da jariran tana tunanin yadda za ta cika umarnin Basma. Ganin doktan na shirin yi mata wannan allurar ne sa ta cewa, "Likita, wannan allurar me kuma?" Cikin ɗaura fuska ya ɗago haɗi da cewa, "Allurar mutuwa ce." Cikin tsoro da firgici Dija ta ce, "Allurar mutuwa kuma doctor? Don Allah ka taimaka min, ka bar ni da rayu da 'ya'yana. Bayan nan umma na ba ta da kowa sai ni. Ka yi haƙuri don Allah, ka ga ban maka komai ba." Wani wawan dariya ya saki haɗi da cewa, "Wata umma naki? Matan da yanzu an tura a sa ma bukkan su wuta. Don haka ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, su ma ƴaƴanki naki kashe su za a yi, don haka ke ma kashe ki zan yi yanzu. Kuma wancan baki min komai ba, haka ne ni ma sa na aka yi, kuma ba kowa bace illa Basma." Nufanta yana mai shirin danna mata allura, wanda cikin sa'a ta kauce haɗi da ɗaukan wani ƙarfe ta buga masa akai. Cikin hanzari Sabrin ta nufi labor room inda aka kwantar da Dijama, za a amsa haihuwanta a can, wanda da isanta ta ga wannan nurse ɗin ta na ɗora filo akan ɗaya daga cikin bebin namiji, wadda dama mace ne da namiji. Hankaɗa ta ta yi haɗi da haɗa ta da bango. Justice Marina ne ganin Sabrin ta shiga ɗakin da gudu yasa ta biyo bayan ta, wanda daidai Dijaman na haurawa ta windon privacy don bugawa ma Dr. Ima wannan karfen da ta yasa shi kasa yin komai sai majiri da yake gani. Tafiya ta hawi kamar mahaukaciya, babu takalmi, babu dan kwali, don haka ba wanda ya bi ta kanta ko da irin yadda take tafiya, don kowa ya aza mahaukaciya ce. Tafiya take tana waiwaye, wanda a haka ta dinga tafi har ta kai cikin rugarsu, wanda da isanta abin da ta gani ne ya sa ta kasa motsawa illa bin mutanen da take yi da kallo. Wannan lokaci guda ta soma tunanin komai na rayuwarta. Tofa wasa farin girki.
Yanzu aka fara littafin Dijama 'yar Fulani. Tsayawa Dijama ta yayin da wani irin jiri ke ɗiban ta ganin irin wutan da ke cin bukkan Yawindu da mai gari ya sa ta cikin wani irin kuka da ƙara ji ta nufi bukkan gadan-gadan tana shirin afkawa ciki. Cikin sauri kuma cike da zafin nama wata bafulatana ta kai mata riko yayin da Umma ta zube ƙasa tana mai ci gaba da zub da hawaye don dawowanta kenan daga kiwo ta cidda abin da ya faru da mai gari da Yawindu. Wani bafulatani cikin harshensa na Fulatanci yake magana cike da masifa da tsanar su Umma da Dijama ya hau cewa, to yau ga fitilan da kika jawo mana nan, kun ja an kashe mana wanda ba su ji ba ba su gani ba saboda ku, na haka yau za ku bar mana rugar mu kafin nan da an jima mu ma a zo a kashe mu. Kafin Umma ta yi magana duk nan duka Fulani cikin mara wannan bafulatanin baya suka hau cewa ƙwarai kuwa yau su Umma za su bar masu ruga, yayin da wasu suke cewa ai yanda aka kashe masu mai gari haka za su kashe su Dijama. Kuka Dijama ta sa haɗi da gurfanawa ƙasa tana ba su haƙurin su bar su a rugar, amma nan suka yi musu jiha akan ba san ba za su ƙara ko minti guda ba. Abin ga Fulani da hauka nan wasunsu suka fara fito da makamai akan su ma za su kashe su Dija tunda suka jawo masu kisan mai gari. Wani ne ya ce masu a'a a bar su, amma a yanzu su bar musu rugar su kafin faɗawar rana. A hankali Dijama ta matsa ga ummanta wanda take a durƙushe tana mai zubar da hawaye da jajanta mana ta rayuwar. Ɗauwar ta Dijama ta yi haɗi da cewa, umma na ki yi haƙuri da wannan halin da muke ciki, wannan ita ce tamu jarabawar. Basma ta cuce ni, ta raba ni da mai gari da waya windo. Allah ya saka mana abin da ta yi mana umma. Komai muke da ke, komai muka da mu da ke shi a matsayin komai mu ɗauke shi a matsayin ƙaddarar mu. Don haka umma don Allah ki tashi mu bar rugar nan tun kan su cutar da mu, tun kan su cutar mun da ke. Kuka ne ya kama umma wanda a hankali Dijama ta kai hannu haɗi da ɗago umma suka fara tafiya, wanda Dijama ƙarfin hali ne kawai take yayin da umma ke tafi suna waiwayo rugar ya windo, wanda a haka ba wanda ya kuma cewa ɗan uwansa hakan zil har suka fara fitowa cikin gari ba tare da kowa ya san inda za su dosa ba. Umma dai ta tari ya turnike mata lokaci guda numfashinta ya fara barazanar barin jikinta. Ganin halin da take ciki sa Dijama fara ƙara fasa kuka haɗi da tallafo Umma tana don Allah Umma karki mutu ki bar ni. Tari Umma take wanda ko magana da zata ta gaza yi wa Dijama don dama tana da ciwon asma. Haka Dijama ke kuka tana waiwayen ko za ta ga wanda zai iya taimaka musu, amma kamar an share hanyar don babu kowa. Hajiya babba ne zaune tana shafa da Marwa, tana safa da Marwa yayin da Dr. Ikilima ta fito daga wani ɗakin. Cikin sauri Hajiya babba ta nufe ta haɗi da tambayan ta lafiyan Alhaji Muhammad Maccido. Girgiza kai Dr. Ikilima ta haɗi da cewa da ce ma Hajiya babba, Hajiya ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda komai zai zo da sauƙi, dan yanzu ciwon nasa ya ma yana raguwa, yana samun sauƙi alhamdulillah. Godiya Hajiya babba ta wanda a hankali ta kalli uwa haɗi da goge ƙwalla idonta dan ta ce, to na gode sosai doctor da kulan da kike bashi, Allah ya saka da alkhairi. Amin Dr. Ikilima ta ce haɗi da shirin barin falon tana ce ma Hajiya babba don Allah a ringa kulawa da maganinsa sosai. Dan suka bi ta da in Allah ya yarda. Zama Hajiya babba ta yarab da fitan Dr. Ikilima nan uwani ta zube kasan kafe tana cewa a yi haƙuri Hajiya, komai zai zo ƙarshe da yardar Allah. Hajiya babba ne ta sharce hawayen da ke bin fuskanta sannan ta ce, uwani na rasa ya zan yi na nemo Aisha da diyarta. Dubi ki ga yadda duk sanadin son zuciyata ta sa na jefa ɗana irin wannan mawuyacin ciwon. Yanzu uwani a ina zan ga Aisha ne na roƙe ta gafara ta yafe mun kan na mutu. Kuka ne ya ci ƙarfin Hajiya babba wanda nan uwa ta hau cewa ki yi haƙuri Hajiya, da yardan Allah za ta ga Hajiya Aisha. Nan Hajiya babba ta amsa da Allah ya sa. Shi kuwa Alhaji Bacido ko da ya samu lafiya sam ya kasa zama Gombe don babu inda zuciyar shi ke son ganin sa a can sai Adamawa, wanda da haka ne ya bar Gombe haɗi da nufan Adamawa. Tafe yake yana kewaye kewaye don ya rasa inda zai dosa, kawai sha'awar yawatawa yake don duniyar san bata masa daɗi, don haka yake ta tafiya cikin motarsa yana bin garin da kallon sha'awa da burgewa. Bangaren Dijama kuwa ganin Umma na shirin zubewa a nan yasa ta rungumo ta tana mai kuka haɗi da tafiya don su iso cikin garin Adamawa. A daidai wata ƙaramar titi ne da suke shirin shiga cikin garin wata mota ta zo tana Gab da taka su, don da alama shi kansa mai motan baya ganin gabansa. Cikin sauri aka ja burki haɗi da fitowa daga motar. Da sauri ya ƙaraso gaban Dijama haɗi da cewa, me yake damunta ne? Cikin kuka wanda muryanta har ya dashe ta ce, "Umma na ne bata da lafiya, don Allah ka taimaka ka kai min ita asibiti." Cike da tausaya mata Alhaji Macida ya ce, "Shigo da ita." Da sauri dan Dijama ta kama Umma, wanda ba tare da Alhaji Macida ya yi duba gare ta ba, ya saurin buɗe mata murfin motan haɗi da cewa ta shiga da ita. Bayan Dijama ta sa Umma ne ita ma ta yi saurin shiga, wanda cikin sauri ya ja motan haɗi da hawa kan titi. Ita ko Dijama rungumo Umma ta tana mai ci gaba da zub da hawaye. Kamar an ce Alhaji Macida ya kalli madubin gaban shi wanda ke hasko mai fuskar Dijama, nan idan shi ya sauka akan fuskar Umma, wanda ko numfashi ba ta fitarwa don bata san halin da take ciki ba sam. Wani wawan barki ya ja haɗi da kiran sunan Umma, wanda sai da ya sa Dijama ta firgita.